يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يوم muna ainihin wato 17 ne ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda i daidai da a 21 ga watan 12 shekara 2021, inda muke gabatar da karatu a wannan masallaci na ɗan Fodiyo da ke wannan unguwa ta Sanusi cikin wannan gari na Kaduna, cikin wannan littafi wanda ya ƙunshi Muktasaru Tarihi Hayatu Sheikh Usman bin Fodi da kuma waɗanda suka taimaka masa wajen gudanar da addinin Musulunci, wanda suke riƙe da littafi a hannunsu. Muna shafi na 79 ne daidai. Wannan kuma shine majalisi na 16 cikin wannan ainihin wato littafi da muka fara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe mu wajen faɗar abin da yake shine na daidai da kuma aiki da shi, ya tsare harussanmu wajen faɗar abin da yake ba na daidai ba da kuma nisantarsa. Idan muka tafi littafi, za mu ga malam yana kawowa cewa aidan kuma la yafutuhu, ba zai kuɓuce wa mutum ba, an yadhkura ba'dal awhami, mutum zai iya tuna sashin wasu ɗimoyi allati hajabat uqula akthari jahalatil muhaddisina, wacce ta sha makance da yawa daga cikin jahilan da suka dingina kansu zuwa ga ilimin hadisi, allazina yas'umuna, wanda suke faɗar cewa anna qaular ruwatil hadisi, cewa faɗar masu ruwaya na hadisi, hada hadisun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce, wa hada hadisun hasanun, wannan hadisi ne hasan, wa hada hadisun da'ifun, wannan hadisi ne da'ifi. Yakunu zalika alal itlaqi, suna ɗaukar cewa wannan magana ce wacce take alal itlaq. Karka je nan kaga malamin hadisi ya ce maka hada hadisun hasanun sahihun, ka ɗauka ko matsalar ta ƙare ba, ta ƙare ba. An fahimta ai? Ku duba al-Imam Tirmidhi, za ku gani cewa da yawa akwai istilahatu ɗin da malamai suka yi saɓani a kansu. Kai, wani istilahin ma na al-Imam Tirmidhi akwai wanda suka ce sai dai a bari in an je lahira a tambaye shi me yake nufi. So da an buga an ji an dawo, me yake nufi da kaza, me yake nufi da kaza, me yake nufi da kaza. Wasu haka suka ce. Akwai wanda sun gane me yake nufi da gaba, amma zaka ga shi yana haɗawa ya ce hada hadisun hasanun sahihun. To ya za hadisi kuma hasanun sahihun lokaci ɗaya, bayan ta'arifi hadisi sahihi daban, hadisi hasanwa daban? Awwalu hasahi wa mattasal isnaduhu wa lam yushazza aw ya'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqli, wal hasan al ma'ruf turqan wa gadat rijaluhu la sahih taharat. Sannan sai a ce maka wannan hadisi ne hasanun sahihun lokaci ɗaya. An fahimta ai? To wannan yana ciki. So sai wasu sai suka ɗauka da zaran sun ga malamin hadisi ya ce wannan hadisin sahihi ne ko hasan, shikenan magana ta ƙare. Ba haka magana take ba. An fahimta ai? Cewa hadisi sahihi ne kawai da wani malamin ya faɗa, kakka ɗauka cewa magana ce musallama. Wanda a cikin ilimin hadisi akwai ilimi da yake da alaƙa da ilal. Ilal ilimi ne wanda ko a cikin malaman hadisi yana da wahalar da ba kowa yake da alaƙa da shi ba, saboda hadisi ne zaka ga zahirinsa a littisal, amma akwai illa ta inqita'i tsakanin wane da aka ce sun haɗu da wane, wane ya ji daga wane. Kai da kake ƙaramin ɗalibin hadisi, in ka zo ka kalla zaka ga kaman isnadin ba matsala, amma malamin hadisi ƙwararre da ya zo ya kalli isnadin, ya gane cikin hadisin nan da aka ce sanadinsa akwai ittisali, akwai matsala. Akan wannan malamin ya rubuta littafi Muqbil bin Hadi al-Madkhali, wannan Muqbil mutumin Yaman ɗin nan ya rubuta littafi su kutum, ina ganin ya kai shafi wajen 500 da wani abu akan wannan matsala ɗin. To wannan yana daga ciki. Za ku ga hatta Abdul Jabbar na cikin matsalar da ya samu, da an ce wannan hadisin rijaluhu thiqatun, ko hadisin wani malamin ya ce hada hasanun sahihun, ko hada, sai ya ɗauka cewa daga an faɗi wannan matsalar ta riga ta ƙare. Ba ta ƙare ba. Wannan shine abin da Shehu Usmanu yake magana a nan wajen. Ya ce akwai wanda suka ɗauki wannan matsala ɗin. Sai yake cewa wal qat'i, da kuma yanke fi haqiqatil amr. Shi yasa sai kaga hadisi guda malamai suna ja'in ja, wasu su da'afa hadisin, wasu su raunata hadisin. Ana samun wannan hadisi da kaga tarin tirin malamai sun ja daga sun ce hadisin nan ya inganta, kaga tarin tirin malamai wasu kuma sun ja daga sun ce hadisin bai inganta ba, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Wa'annan su ce saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. To shine sai ya ce wa min tilkal aham, na daga cikin wa'annan dimoyin menene? Sai ya ce i'tiqadu ba'dihim, qudratir wasashin su, anna qaulal ulama'i, maganganun malamai, anna hadha hadisa, wannan hadisi sahihun ingantacce ne, wa hadha hadisun hasanun, wannan hadisin hasan ne, wa hadha hadisun da'ifun, wannan hadisi da'ifi ne, mabniyun ko alal qati, wai an gina shi ne akan yanki. Al-imam an-Nawawi a muqaddimar sa ta Riyadus Salihin da ya zo ya ce ba zai ambaci wani hadisi ba cikin Riyadus Salihin sai abin da aka yi ittifaqi, ma'anan hadisin Bukhari da Muslim. Amma ya aka yi kafin ya gama hadisi cikin ya gama tattarawa cikin hadisai da ya saka kusan 2000 a cikin Riyadus Salihina, da malamai suka dawo suka bibiya, sai da suka samu akwai hadisai kusan guda 30 cikin Riyadus Salihina da ba su inganta ba. Ta ina al-Imam an-Nawawi isa ma matsala? Shine ya ɗauko hadisan da ba a cikin Bukhari da Muslim suke ba, ya tafi wasu littattafai. To musamman cikin Sunan Abi Dawuda ya dogara da as-sukut na al-Imam Abu Dawuda. Hadisan da al-Imam Abu Dawuda ya kawo su, sai al-Imam an-Nawawi ya kawo su, ya dogara da ingantawarsa tare da kuma hadisan ba su inganta ba, sai ya ɗauko sai ya saka cikin littafinsa na ainihin wato Riyadus Salihina. Wannan yana ciki. Ban sani ba kuna kallon hoton nan kuwa? Ok, daga wayan ne ba mushkila ko? So wannan shine. Sai yake cewa hadha aidan batilun, wannan batili ne, wa wahamun, wahami ne alal ijma, li'annahum yaquluna, domin suna faɗa zalika wannan cewa ala i'timadu zahiri. Idan malami wani malami inganta hadisi, za a dogara ne da abin da ya bayyana na zahiri, la ala i'timadi haqiqatil amri, ba wai akan haƙiƙanin al'amari yake ba. Za ku ga hatta hukunce-hukunce na malaman fiqhu da dama da suka gina hukunci a kansu akan abin da yake zato ne mafi rinjaye, ba wai haƙiƙanin abin haka yake ba. Kamar yadda alƙali idan yana shari'a a kotu zai nemi shaida su zo su ba da shaida a kotu, ko da kuwa shaidar da za su bayar a kotu sun cika sharaɗin adilai ne. To shin adalcin da ya bayyana ga alƙali haka yake adalcin a gurin Allah, haka mutanen suke? Ba haka ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ji hayaniya a cikin gida, yana cikin gida ya ji hayaniya, ta bayan gida ya fito, da ya samu mutane masu hayaniya sai annabi ya ce musu inna ma ana basharu, ni mutum ne, wa innakum taktasimuna ilayya, kuma kukan yi gaddama da jayayya ku zo gurina akan wani abu. Sai ya ce wala alla alhana ba'dakum bi hujjatihi min ba'di, takan yi a samu ɗaya shine bai da gaskiya, ɗaya yana da gaskiya, amma ɗayan wanda ba shi da gaskiya marai.
Ai ya ga ɗayan ya wuce kuma an mai magana kuma sai ya zo wuce shi.
Inda biyu za su yi ta can ya kamata su zagaya ne, kuma lokacin da ya ga ɗayan ya biyu, kun ga gashi sun confuse ɗinmu, sun dakatar da karatun. Don haka Lokacin da annabi ya faɗi cewa wace ba mamaki ɗayan ku ya fi ɗaya, kaga an matsala ta faru, a zo wajenka a ce mutane guda biyu su bayani, ɗaya za ka ga shi ne bai da gaskiya amma ya iya bayani, mai gaskiyar sai ka ga bai iya bayani ba, ta yadda inda zai yi magana shi za a ɗaure kuma. Sai manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, wanda na yi tsammanin shi yake da gaskiya, na ɗauki haƙƙin da ba nashi ba na bashi, to annabi ya ce wallahi ya sani garwashin wuta ya karɓa. To yanzu alƙali idan aka zo kotu matsala ta faru aka ce kai kawo shaida, ya kira shaidu a sharaɗin da suka sa na cewa adilai ne wa'annan mutanen suka cika a zahiri, sai alƙali ya karɓi shaidarsu. Shin cewa adilai ne a duniya haka suke ko a gurin Allah adilai ne, ko alƙali zai yi aiki ne da abin da ya bayyana gare shi yanzu? Kaga abin da ya bayyana gare shi da shi zai aiki. Wannan ita ce ƙa'ida, cewa abin da ya bayyana gare shi yanzu na cewa mutanen nan adilai ne da shi zai yi aiki, amma ba dole ba ne ya zamanto a gurin Allah tabbas abin haka yake. To wannan azzannur raji din Allah madaukakin sarki ya kira shi da ilimi a cikin Alƙur'ani. A suratul Mumtahina Allah madaukakin sarki da ya zo magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi hijira, sai ya ce ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minat, idan mata mu'mine suka zo ko me yake ce masa? Muhajiratin, sun yi hijira. Sai ya ce famtahinuhunna, ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, sai ya ce famtahinuhunna, ku jarrabe su. Sai ya ce Allahu a'lamu bi imanihinna, amma Allah shi yafi kowa sani haƙiƙanin al'amari, suna da imani ko ba su da imani. Sai ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa suna da imani, fala tarji'uhunna, kar kuma yadda su zuwa ga kafirci. Yanzu lokacin da za a yi musu imtihani a gane suna da imani ko ba su da imani, abin da zai bayyana na zahiri haƙiƙanin da gaske suna da imani ko a lokacin kyautata zato ne na imani, kyautata zato ne, ba haka abin yake ba. Duk wanda ka gan shi yanzu yana zuwa masallaci aikin addini, kaga yanke masa hukuncin yana da imani abu ne na zahiri, amma a gurin Allah haka abin yake? Ba haka abin yake ba. Amma wannan abin na kyakkyawan zaton da abin da zai bayyana gare ka, sai Allah ya sa masa suna mai ilimi. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da yake magana cewa ba hukunci ba ne qat'i, a'a, dogara ne akan abin da ya bayyana. Sai yake cewa la ala itimadi haqiqatil amri. Walidhalika, saboda wannan ne qala al-Iraqi, Hafiz al-Iraqi ya faɗa cikin alfiyarsa, ya ce wa fi sahihi wa da'if qasadu fi zahiri lal qat'i. A cikin hadisi sahihi da da'ifi qasadu, malamai sun dimfare hukunci akan sa fi zahiri, cikin abin da ya bana, lal qat'i, ba wai yanke abin haka yake ba. Sai ya ce wal naktifu bi hadhihi al amsala, za mu isu da waɗannan misalan. Wal isharatu, dama masu magana na Laraba suna cewa ita ishara takfil labib, takan ishi wato mai hankali. Ina fata an fahimta. Takfil aqila, takan ishi ainihin wato mai hankali. Wallan taqila, masake cirantuwa ila maidanin akhar, zuwa ga wani fage na daban, fi mabadi'ihi al-asasiyya, a farkon yadda Shehu Usman ya fara ginin sa. Wala yafutu shaykhuna al-kabiru, bai kuɓa cewa babban malamin mu ba, wal muslihu, mai ƙoƙarin yin gyara, al-basir, wanda Allah ya bashi basira, fi hadha al-kitab, a wannan littafi, ay husnul afham min juyush al-ham, an yuqarrira, tabbatar da ba'd al-mabadi al-asasiyya, sashen farkon abin da ya kamata a fara gini da su, allati hiya fi waqi amriha, wanda a farkon al'amarin abin da Shehu Usman ya fara gini, mantiqul ayatul karima, mantuki ne na aya mai girma. Mun san akwai nataka yantiqu ko mantiq, an fahimta ai, an gane mantuq shine abin da aka yi furuci da shi, an fahimta ai. To allati zakarna, wacce maka ambata, annahu mutamassikun biha, Cewa wannan ayar Shehu Usmanu yayi riko da ita wannan aya din. Ala annaha shi'arul muslimina, akan cewa ita ce taken musulmi fi fahimihim lil islam al haqiqi, wajen fahimtar su dangane da musulunci na haƙiƙa, wa fi ilmihim, da kuma ilimin su, bi mabadi'ihi, wajen fara ainihin wato ilimi din, ala nahwi ma yuzkaru fi qawlihi ta'ala, akan kwatankwacin abin da ake ambato cikin faɗin Allah ta'ala, wa man yashaqiqir rasula. To zai kawo wannan ayar, to za mu batta zai kawo nan gaba ayar. Wannan ita ce maganar da Malam Bubakar Gumi yake yi da Hausa a nan ƙasar. Allah ya ji kan malam, ya ce karatun hadisi da aiki da shi shi kaɗai ne zama lafiya gawa. Malam ya ce ba a fahimtar Ƙur'ani da hadisi sai akan fahimtar magabata nawa na ƙwarai. To wannan shine mabadi farkon asasin da Shehu Usmani ya gina tafiyarsa a kansa, bin Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirkin farko. Da duk wani matsiyaci da kake so ka shaƙi yanzu, wanda ije ya ɗauko wani abu ya shigo mutane addini da shi, da ka shaƙe shi ka ci waye magabaci, sai ka ga ba magabaci. Ta bakin ƙala rawi an ce malamai magada annaba, ya ce a shi dai yana son annabi. Ya ce a ce ai malami magajan annabi akwai wuya. Ya ce ai duk da ka leƙa sai ka ga duk wanda za ka gani sai ka ga sa'anka ne. To duk wanda za a ɗauko ka ga an ɗorawa mutane, sai ka ga wani ma ko raye da shi a wannan zamanin. Ko da baka gan shi ba to ka ga wanda ya gan shi da kuma wanda ya san shi ya alaƙa da shi. Abin da suke yi kenan. Ko ba haka abin yake ba? Yanzu wannan mutumin Shehu Ibrahim yadda suka ɗauko suka ɗorawa mutane shi, sun fai zamani da Malam Abubakar Gumfa. Eh? Wa ma qawmi lutun minkum bi ba'id. Amma cikin su ba wai 'yan tasha ba masu wanda ake ganin kamar suna da hankali da sanin ya kamata a cikin su. Kaji mutum ya ce wai Shehu Tijjanin nan fa gaba ɗaya shi Muhammad bin Abdulwahab ya riga shi zuwa duniya da wajen shekara 35 ba. Sai da Muhammad bin Abdulwahab ya zo duniya ya yi aure ya haihu kafin a haifi Shehu Tijjani. Amma ka ɗauko shi sai ka ji wani a cikinsu wanda kake ganin kamar yana da hankali ya san ya kamata, sai ka ji ya ce maka wai irin su Malam Nazifa Alkarma wannan gashi yana magana a hankali a hankali, wanda bai kamata a ce irin wayannan maganganun na fita a bakinsu ba, sai ka ji ya ce in an cire sahabbai, ma'ana ƙarni na tabi'a da tabi'ut tabi'i ne, sai ce maka ba a samu wani mutum wanda yake da ilimi kamar na Shehu Tijjani ba. Sai ya ce maka wai suna karanta littattafan malamai ne saboda mutuntawa, ba wai dan akwai wani abu da za su samu na ilimi ba a gurinsu wanda babu a wurin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Haka fa suke yi fa, tare da cewa waɗannan su ba sa daga cikin zamanin da suka zo wanda annabi ya ce a karɓi addini a gurinsu. Irin su Farfesa Makarin nan sai ka ji ya fito ya ce wai su Imamu Maliku wai sun koyar da wai tsarki ne, shi kuma Shehu Tijjani ya zo ya koyar da tsarkin zuciya. Eh, ku duba farashin mutunci ba. So in ko ga wasu a cikinsu suna ya kakku ɗauka cewa mahaukata ne. A'a, ba mahaukata ba ne. Maganganun da suke akwai wanda suke sa su, akwai wanda suke ɗauko maganganun. In ka ga wani ɗan tasha ya yi wata magana a hankali a hankali kana bin sa sai ka tiƙe, akwai wani malami da isin suno magana a gurin shi, shi ma ya zo yake. Akwai inda sun yana da magabaci a wannan zamanin, shi ma magabacin shi kenan. To wannan shine abin da suke faɗa. Qala Ahmad Zarruq fi Umdatul Murid as-Sadiq, ya ce anna sunnata, ita sunnar Annabi Muhammad, hujjatun ala jami'il umma, hujja ce ga dukkan al'umma. Walaysa amalu ahadin, babu aikin wani mutum min ummati, daga cikin al'umma da zai zama hujjatun ala sunna. Ku kiyaye ba shi yasa na sha faɗa na ce duk malamin da ka ɗaga faɗe shi, in ka faɗe shi ka gama faɗar matsayinsa da darajarsa, ni kuma yana da tambaya a kansa, da wannan malamin da kake magana da annabi, wa iraɓu da wani ya samu daraja? Shi ya raɓa annabi Ya samu daraja ko annabi ne ya rabu da shi ya samu daraja? To shi yasa zaka ga duk wanda ka kawo magana saka gitta, ina saurarar ta ne in mai gida bai magana ba. Amma wallahi daga lokacin da babban mai gida yi magana, to ni dai kan kuma duk wanda kake ganin ba zan iya takawa ba, wallahi sai dai in bai taka annabi ba sai na taka shi wallahi. Wannan ita ce. Wanda kan ka ce ba ni da kunya, wannan yaron bai da kunya, oho, wannan ya rage naka, za ku je za ku haɗa a gaban Allah. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi tana nan, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani. Wani sai ya fito sai ya taba mutuncin annabi. Idan kai ka taba shi, wace kaga an dawo yanzu furfuran mutumin ake kallo, ba wai darajar annabi ake kallo ba, da kimar annabin da isassa da matsayinsa a gurin Allah. A'a, yanzu furfuran mutumin ake kallo. Shi da ya faɗawa annabi abin da ya ga dama, shi ya cancanta ya faɗawa annabi, amma kai ne bai kamata ka faɗa mai magana ba. Ni kuma ba ruwana, dan duk wani malami da ka sani ran da na shiga kabari Allah ba zai tambaye ni shi ba. Amma tambaya ta biyu da za a man bayan man rabbuka, akwai man nabiyuka, waye annabinka? Ka bari ka shiga kabari a ce wa man nabiyuka, ka kawo sunan wani mutum, ka gani yadda za ku ƙare da mala'iku. Li'anna sunnata, domin sunnar annabi ma'asumatu, Allah ya tsare ta min al-khata'i, daga kuskure. Wa sahibuha ma'asumun, ma'abucin sunnar ma Allah ya tsare shi. Shi yasa na sha faɗa a munasabobi da yawa, ijazul qur'ani yanzu da malamai suka tabbatar, da Allah ya zo magana cikin suratul hijri, da ya tashi sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, suka ce akwai ijaz sai yadda da Allah ya tashi bai ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu, sai amfani da kalmar zikir, saboda dan ya ƙunshi littafin da Allah ya saukar wa annabi da kuma bayanin da annabi yi akan addini. Shi yasa asali da idan malamai suka ce alhafiz wani, ba suna maganan mahaddacin Qur'ani ba ne. Duk wanda za a daga a ce maka alhafiz wani, alhafiz wani, ana nufin mahaddacin sunnar Manzon Allah ne. Domin a da malamai ba su ɗauka cewa za ka iya malanta baka haddace Qur'ani ba, sun ɗauka shine matakin farko. Ga Imam Muhammad, ɗaya daga cikin malamai na mazhabobi guda huɗu, wanda aka tabbatar da cewa kafin ya bar duniya haddace hadisi sama da miliyan 1 a kansa. Mutane sun tashi sun wa sunnar annabi. Sai sa maganan da kake jin a ce wannan sahihi ne, wannan da'ifi, wannan mu'udal, wannan kaza kaza kaza, wannan duka dan Allah ya ba sunnar annabi kariya ne. Dan ba yadda za a yi idan Allah ya tsare Qur'ani kadai, amma karantawar da annabi iwa Qur'ani shekara 23 aka zo aka jirkita ta. Kai yanzu Allah ya ce wa qimus salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, sai ya zamanto kana iya karanta ayar, amma a aikace ya zaka tsayar da sallan, ya zaka yi zakka, an zo an jirkita karantawar, sai ya zamanto kana ba a gane hukuncin ba. To me amfanin ka karanta wa qimus salata amma baka iya sallar ba? Me amfanin wa atu zakata amma baka iya zakkar yadda annabi ya koyar ba? Babu. To abin da annabin i a aikace wajen fassara wa mutane Qur'ani, Allah madaukakin sarki ya tsarewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan a shekara 23. Mun faɗa mun ce janibi uku. Janibi na farko, Allah ya ba annabi kariya ta fuskar jikinsa, ya ce masa wallahu ya asimuka minan nasi, ka ci gaba da isar da sako, ba wanda ya isa ya kashe ka sai ka isar da saƙon Allah. In kaga wani abu ya faru, wannan jarrabawa ne dama da Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Za ku fuskanci cutarwa mai da da abin da ya faru a Uhudu da waye da wa, duk wannan yana cikin adan kathira din. Amma a kashe annabi, Allah ya ba annabi kariya, ba wanda isa ya kashe shi. Kariya ta fuska guda biyu shine ta fuskan matansa. Tun daga lokacin da Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba. Daga nan kowace mace ya kamata ta shafa ma idanta kanta lafiya. Wannan ne yasa Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Bai yiwa Bayan annabi ya bar duniya wani ya auri matan manzon Allah. Shi yasa kowace mace idan mijinta ya mutu akwai lokacin da take gama idda. Amma matan annabi da ya rasu ya bar su, ba lokacin da za su gama idda, har kowace ta koma zuwa ga Allah tana cikin idda ne. Dan ba wanda ya sa bayan ta gama idda ya ce ya zo yana santa wai zai aure ta, dan ba tsaranta a duniya inda wajen aure ne babu. Allah yi wa annabi wannan ya ba shi kariya, sai ta fuskar maganganunsa ne Allah ba zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya ba a lokacin da kuma shi inissanta annabin nan ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abin koyi cikin rayuwar manzon Allah. Shi yasa duniya ta yadda ba a taɓa samun wani mutum da aka bibiyi rayuwarsa ba cikin gida da waje, wanda hatta furfurar da ke kansa sai da aka yi ƙoƙarin ƙididdige ta kafin ya bar duniya ƙwaya nawa ce. Ana saɓani tsakanin 18 zuwa 20 in ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, shi kaɗai ne aka yi ma wannan bibiyar rayuwa. Shi yasa sai kaga abin da kai ba a iya ruwaitowa gare ka, shi sai a ruwaito wani abu. In sahabbai rikice mu sai su tura cikin gida, sai a tambayi musu matan annabi ya kaza kaza yake. To da shi abin da ma ya faru a gida addini ne, dan haka Allah ya ce musu wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wannan yana ciki. Wasairul umma, raguwa al'umma, ni da kai da duk wani mutum da ka sani wanda ba annabin ba, lam tasbut lahum al isma, rashin kuskure bai tabbata gare shi ba, illa sai dai ma'a ijma'ihim khassatan, sai idan sun haɗu sun yi ijma'i. Fa idza istama'u, in suka yi ijma'i, tadammana ijma'uhum dalilan shar'iyyan, to ijma'in su ya ƙunshi dalili na shari'a. Thumma qala, sannan sai ya ce ba'da kalamin, bayan zance na uridu, za mu bujiro da ma ja'a anil a'imma, abin da ya zo daga a'imma. Maliku yayi magana, Shafi'i yayi magana, Abu Hanifa yayi magana. To duk wani malami da yi magana a duniya, to sai mu bujiro da maganarsa alal kitabi was sunna, akan littafin Allah dawa. Sai ya ce fa ma qabilahu, abin da alqur'ani da sunna suka karɓa, qabilnahu, mu karɓe shi. Wa ma lam yaqbilahu, abin da ba su karɓa ba, taraknahu, sai mu ƙyale shi. Wa in kanu, ko da su malaman min jinsi man yuqtada bihi, suna daga cikin jinsin wanda za a yi koyi da su, la raddan lahu, ba wai raddin magana muka yi tasu ba, wala itiradan alaihi, ba wai dan mun bujuro mata da wani bal a'a, wali anna lam nafham wajh ruju'ihi, ba mu san fuskan dawo da shi ba, ila alqawaid ash-shar'iyya, zuwa ga ka'ida ta shari'a, kama fahimna ghairahu, kamar yadda muka fahimci waninsa. Shi yasa Allah sai ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu ati'ullah, saboda Allah yana da istiqlal, abi shi 100% ake wansa. Sannan ya ce wa ati'ur rasula, ku bi manzan Allah. Manzan Allah in za a bi shi 100% ake mansa. Sai ya ce wa ulil amri minku. Malamai suka ce dalilin da yasa bai ce wa ati'u ulil amri ba, dan biyayyar da za a yi ma ulil amri ba ita bace wacce za a yi ma Allah da annabi. Allah yana da istiqlal na abi shi, manzan Allah ma haka, amma ulil amri da kowane malami da kowane shugaba, sharaɗin yi biyayya kada tashi ta ci karo da ta annabi da ta Allah. Idan suka ci karo kuwa, to fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Da sun ci karo to ne sai dai a koma wa Allah da annabi. Shi yasa Allah ya ce zalikum khairul lakum wa ahsanu in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan ita ce ka'ida. Amma akwai waɗanda muke ta turka-turka da su. In ka ce malam wane yayi magana, maganarsa ta ci karo da ta Allah da ta annabi, a ajiye matasa, sai su ce ka raina malam. Inda kamar malam wane a ce a ajiye maganarsa. An fahimta yi. Yanzu a ya ce muna da mazhabobi guda huɗu wanda su suka fi shahara. Akwai mazhabar al-Imam Abu Hanifa ko, wanda an ce ya riski wasu daga cikin kaɗan da suka rage daga cikin sahabbai. Al-Imam Abu Hanifa an haife shi jira na da shekara 80, ya rasu 150 daidai. Yanzu shekara nawa baya duniya?
Kaga sama da shekara 300 da wani abu. To a cikin malaman nan na mazahibu fa da suka fara zuwa, shine farkon wanda ya fara zuwa a cikinsu. Al-Imamu Maliku an haife shi jira da shekara 93, ya rasu 190 da 79. Wanda aka haife shi 193, tsakaninsa da al-Imamu Abu Hanifa shekara nawa ne? Wannan an haife shi da shekara 80, wannan 93, shekara nawa? Shekara 13. Kaga al-Imam Abu Hanifa ya girma al-Imam Malik da zuwa duniya da shekara wajen 13. Sannan sai na uku shine al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i an haife shi da shekara 150, tsakaninsa da Maliku shekara nawa ne? Shekara nawa? 20. Wannan an haife shi 93, wannan an haife shi 150. Shekara nawa ne tsakaninsu? Eh? Shekara nawa? 57. Sai al-Imam Ahmad, an haife shi hijira da shekara 164, tsakaninsa da al-Imam Shafi'i shekara nawa? Eh? Ya rasu 241. Wayannan su ne malaman mazahibu guda huɗu. To yana da kyau ka gane cewa a wancan lokacin mazhabobin suna da yawa, amma Allah ya ƙi sai wayannan za su intishari a doron ƙasa. Yanzu a daidai lokacin da ake da wannan, akwai Laisu bin Sa'ad. Al-Imam Shafi'i da ya karatu wajen al-Imam Malik, shi da kansa yake faɗa, ya ce Laisu bin Sa'ad ya fi al-Imam Maliku fahimtar addini na karatun fiqh. Yace kawai matsalar da aka samu, Laisu Allah bai bashi ɗaliban da za su yaɗa karantawarsa ba kamar yadda al-Imam Maliku ya samu. An haife shi jina da shekara 94, tsakaninsa da Maliku shekara nawa ne? Ɗaya. Ya rasu 175, kenan ya riga Maliku rasuwa da shekara nawa? Da shekara 4 ya riga Maliku rasuwa. Dan Malik 190 da nawa? Da tara. Shi ya rasu 179, ya rasu 175. Kaga shekara 4 ne tsakaninsu. Maliku ya riga shi zuwa duniya da shekara 1, ya riga Maliku barin duniya da shekara 4. A daidai wannan lokacin akwai al-Imamu Jafaru Sadiq, wanda jika ne na Annabi Muhammad. Nafsu sana, shekara ɗaya aka haife su da Abu Hanifa. Ya riga Maliku zuwa, ya riga Shafi'i zuwa, ya riga Abu Hanifa wannan al-Imamu Ahmad zuwa. Wayannan malaman. Al-Imamu Jafaru Sadiq ya rasu 148. Tsakaninsa da al-Imamu Abu Hanifa wajen rasuwa shekara 2 ne. Kuma al-Imamu Jafaru Sadiq yana da littattafan hadisai da yawa cikin littattafan sunna da aka rawaito. Hadisin sifar aikin hajjin Annabi tun daga fitowarsa daga Madina har ya kare, wanda ya rawaito shi yana cikin Sahih Muslim, al-Imamu Jafaru Sadiq. Amma kaga shi mazhabarsa a matsayin ɗaya daga cikin mazahib naka ƴan Shi'a da suke cewa suna bin mazhabar Jafariya, ƙarya suke, maƙaryata. Ba abin da ya haɗa su da al-Imamu Jafaru Sadiq alaƙa ta kusa ko tawa ko ta nesa, babu. Haka al-Imamu Jafaru Sadiq in ka karanta tarihinsa ko tarjamarsa cikin Siyaru A'lamin Nubala, da aka ga irin yaban da al-Imamu Zahabi yi masa. Babban malami ne. Wasu daga cikin waɗannan a'imma ɗin sun yi alaƙa da al-Imamu Jafaru Sadiq ta karatu. To kowane malami daga cikin waɗannan malaman, to dole ne ya zamanto magana sakatta ci karo da ta babban mai gida Annabi Muhammad. Yawwa. Da wannan yana cikin magana da wani ka faɗa sai ce kama malam wani rashin kunya. Yaya za a ce maganan malam wani yanzu kaman malam wani? Eh, ta malam wani ba annabi ba ne shi. Tunda Annabi sallallahu ya koma ga Allah, Allah ya ɗauki rigar rashin kuskure daga wani mutum. Shikenan kawai. Saboda su kuma ɗaya ɓangaren dole ne a wajen magana da dangane da irin waɗannan malaman ya zamanto maganganunka akwai ladabi da mutunta. Da akwai maganganun da wasu aka ga za su yi maganganu ne na rashin mutunci, ba maganganu ba ne na sanin ya kamata. Shi yasa hatta usul Na mazahib ɗin nan na malaman nan guda huɗu, dole idan kana ɗalibi sai ka san cewa kowace mazhaba akwai usul ɗin da ta gina mazhabar ta akan shi. Inda galibin wanda za ga sun zo suna ta maka rikici da rigima akan menene mazhabar al-Imam Maliku ta gina usul ɗinta akan shi, in ka tare mutum ka ce ya faɗa maka, ba zai ya faɗa maka ba. Wanda kuma duk wanda zai karatun littafin Malikiya daban, Maliku daban, suna da bambanci. Shi yasa Malikiyar ita kanta sai ka gane cewa ta kasu gida uku. Akwai Malikiya ta Andalus, akwai ta Iraki, akwai ta Misra. Yawa, saboda haka in Maliku daban, Malikiya daban. Idan kana neman maganganun Maliku da ito Mudawwana, zaka tafi da Muwadda, nan ne inda maganganun al-Imam Maliku suke. Amma maganganun da wasu malamai suka yi a cikin mazhabar, to wa'annan su ne mabiya Maliku, ba maganganun al-Imam Maliku ba ne. Kuma za ka ga tsakanin mazhaba ta Iraki da Andalus da Misra akwai abin da suna da saɓani a kan shi, kuma a cikin gidan Malikiya ɗin ba ittifaki a kansa ba. Wannan kenan. Da haka zan faɗa saboda ɗalibai usul na mazhabar Malikiya guda 16. Na farko akwai abin da suke ce masa nassul kitabi wa nassus sunnatu sahiha. Yana buƙatar wannan dole sai ɗalibai sun samu lokaci mutum ya san su. Abu na biyu da mazhabar al-Imam Maliku ta dogara a kansa shine zahirul kitabi wa sunnatu sahiha. Wannan yana buƙatar ka san menene nassul kitabi wa sunnatu sahiha, yana buƙatar ka san menene zahirul kitabi wa sunnatu sahiha. Shine abu na biyu da mazhabar Maliku ta gina a kansa. Abu na uku dalilul khitabi min al-kitabi was sunna as-sahiha, wanda wannan shi suke cewa a Malikiya mafhumul mukhalafa a Malikiya. Sannan abu na huɗu akwai tambihul khitab min al-Qur'ani was sunnatu sahiha, wanda shine mafhumul muwafaqa a wajen malaman Malikiya. Sannan abu na biyar wanda mazhabar al-Imam Maliku ta gino a kansa shine akwai mafhumul kitabi was sunna, shi suke ce masa dalalatul iktida, dalalatul iktida. Sannan akwai abu na shida wanda ta gino a kansa shine tambihul kitabi was sunnatu sahiha, wanda shi suke ce masa dalalatul ima, dalalatul ima. Wannan duka waɗannan dalala din ko mun fara karatun wancan littafin nahu ba mu karasa ba, amma za mu karasa. Sannan abu na bakwai akwai al-ijma'u, wanda mazhaban Malikiya take tafiya a kansa. Sannan akwai al-qiyasu, shine na takwas. Na tara akwai amalu ahlul Madina, aikin mutanen Madina. Sannan na 10 qaulus sahabi, maganar sahabi. Na 11 akwai al-istihsanu. Sannan na 12 akwai saddu zari'a ko saddu zara'i. Sannan na 13 akwai al-istishab. Sannan na 14 akwai khabarul wahidi, labarin mutum ɗaya. Sannan na 15 akwai al-masalihul mursala. Sannan na 16 wanda shine na ƙarshe akwai mura'atul khilaf. Akan wannan ne usul na mazhabar Malikiya iginu. To wannan usul ɗin da ka gani ba kuma shi ba ne usul a mazhabar Shafi'iyya, ba kuma shi ba ne usul a mazhabar al-Imamu mai Ahmad, ba shi ba ne usul a mazhabar mai. Akwai abin da sun ittifaqi a kansa, akwai abin da wasu mazhabobin sun keɓanta da shi, babu shi a wata mazhabar, kuma usul ɗinta ne akan shi take tafiya. Allah ta'ala ya samu dace kan mutum ya lokaci a nan gurin. Wa fil madkhal, ya zo cikin madkhal na Ibn al-Hajj al-Maliki, tajidu ba'dahum, zaka samu sashen mutane la ya'rifu sunnata, bai san sunnar Manzon Allah ba, bal la yattabi'u illa shaykhahu. Kai ka ce malam yana rayuwa a wannan zamanin, bai bin kowa sai shehinsa. Fa in qulta, in ka ce masa as-sunnatu kaza wa kaza, ga abu ya tabbata annabi ya faɗa cikin sunna, ya ƙulu laka, sai ce maka shaykhi ya fa'alu kaza, ai shehi na kaza yake, wa tariqu shaykhi kaza, ai a tariqa shehun mu kaza ake. Wa yusadimu bidhalika sunnata alwadiha, ya ɗauko maganar shehinsa da maganan da aikin shehinsa ya gwara su da sunnar annabi ko da ko sun ci karo, kuma daga ƙarshe ya koma gefe ya ce shi yana nan akan abin da shehinsa yake kai. To wannan ya ƙunshi hatta ta'assubancin da wasu suke akan malaman nan na mazahib. Ba wani a cikinsu da ya taɓa cewa in maganarsa ta ci karo da ta annabi a ɗauki tashi A bar ta annabi. Ba wanda ya taɓa faɗa wannan magana, kuma ba wani malamin Allah da zai yadda da wannan magana, babu. Dan duk wanda ya zo ya karantar da addini, in dai ba annabi ba ne shi, ba sahabi ba ne, to sunansa malami. Ko yana da wani suna da ya wuce wannan? Sunansa malami. Duk yadda ya kai da isa da tumbatsa gidan karatu, ko ma wani irin, daga ƙarshe sunansa dai malam, iyakar ta kenan. Saboda haka Shehu Dan Fodiyo yana da silsila da ijaza na karatun da suka yi na fiqhu, tun daga kan malamin da ya karantar da su har zuwa kansu al-Imam Maliku din, wanda zai zo ya ta maka rikici da rigima. Silsilar da su Shehu Usmanu suke da ita ba su da wannan su yanzu. Wani kawai a titi ma ya tsinci karatun yake yi. Ga littafin Shehu Abdullahi wannan nan, Alfiyatul Usul wal Furu, da ya rubuta. Kusan ɗaliban da Allah zai musu tawfiki su karanta littafin, kusan lokaci ɗaya suna karanta usul ne na mazahibu ɗin nan guda huɗu. Shehu Abdullahi wanda ya yi ƙoƙari ashe nan ma a karantar da ma littattafan gagara yake. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka yana da kyau mu shiga taitayen mu. Wallahi rashin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ke sa a gitta annabi ka gitta wani. Shi kaɗai ne fa Allah ya kalle shi ya ce man yuti'ir rasula. In dai annabi ka bi, to Allah ka bi. Shi kaɗai ne. Da haka mu a gurin mu da Bahaushe ke cewa bin na gaba bin Allah, to mu annabi ne na gaba. Da nassin Qur'ani Allah ya ce wanda ya bi annabi Allah ya bi, amma wanda ba shi ba kan to dole ya zamanto. To akan wannan kuma duk mutanen duniya ba wanda Allah ya yarda sunan Allah a haɗa da nashi in ba annabi ba. Shi kaɗai ne. A zo iqama, in an tashi iqama a kira sunan Allah a haɗa da sunan annabi, shine warafa ana laka zikraka, mun daga ambatanka. Kama la yafutuhu, kama yadda ba zai kubuce masa ba, an yarudda kasiran, ya mayar da yawa, min al-mafahimi al-islamiyya, daga cikin ababen da aka fahimta na musulunci, allati haulaha, wacce a gefenta akwai daful ummatul islamiyya, ya kawo raunin ga al'ummar musulunci, wa rukudul fahami, da kuma daskarewar fahimta, li ulama'iha, ga malamanta, ila ma yaj'aluha ba'idatan, wanda ya sanya ta tayi nisa, an mantiqil islam, dangane da mantiki na musulunci, wa mabludin mubadi'ihi, da kuma abin da ake nema na farkon musulunci, fi hayatil insani, a rayuwar mutum. Ya rudduha ila wad'iha al-awwal. Shehu Usman yana ƙoƙarin ya mayar da ita zuwa ga inda ya kamata a dora ta, arja'il ardi, zuwa ga dukkan sasannin ƙasa, fi waqtin wajizin, cikin lokaci ɗan kaɗan, wanda lam ya'rifuhu tarihu, tarihi bai san wannan ba, risalatin, ga wata risala, sabaqathu, wacce ta gabace shi, aw li harakatin, ko kuma wata haraka, qamat, wacce ta tsayu, ba'dahu, bayan. Bai kamata mutum ya zamanto yana irin wannan ba. Wa ma'anar sharafin nafsi, da ma'anan girmama mai mutunta kai, ila tihi, zuwa ga takama da isa da jiji da kai. Wa ma'anar wajdi, da ma'anan ainihin wato a bakin ciki akan wani abu da ya faru. Akan ci wajada yajidu wajadan, shine idan hazana, idan ya bakin ciki. Mazdarinsa shine maujidatan, shine kuma idan gadiba, in yi fushi. Akan ce wajadahu shine wajidan idan ahabbahu, idan ya so shi. Da ma'anan soyayya, ila alhiqdi, zuwa ga kiyayya.